Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara, babi na huɗu. Bayan ƙaddara idan ta hana, wacce kullum nake yin addu'a kada ta shiga tsakanina da Aimana. Don Allah ki ci gaba da yin addu'a Hajiya. Ta kaɗa kai shi kenan. Ai kere yana yawo, zabo na yawo, wata rana za a gauraye. Ni daman kullum addu'a nake maka, Allah ya baka mace ta gari. Zan fi kowa murna idan Aimana ta zamto rabonka ce. Ya yi murmushi, yauwa ko ke fa, haka za ki dinga cewa kullum. Bari na je na dawo yanzu. Ya miƙe yana zuba kayan da ya ware wa Aimana cikin wata leda mai kyau. Ya nufi ƙofar gidan yana faɗin, sai na dawo Hajiya Inna. Ta amsa da Allah ya dawo da kai lafiya. Tana kaɗa kai da tausaya wa ɗan nata. Ranta da hankalinta bai kwanta da soyayyarsu ba, don Aimana tana da rawar kai, shi kuma Salim yaro ne nutsatstse da ta ci buri a kansa. Amma ya ta iya? Ya yi kwalliya irin ta samarin zamaninsa, wacce ta amshi jikinsa. Ya san Aimana za ta yaba kwalliyarsa, domin ya san ta da son ganin shi cikin kwalliya. Ya kafe a ƙofar gidan yana neman yaron da zai aika, sai ya hango wata dalleliyar mota wani ɗan gayu yana jingine a jikin mota. Gaba ɗaya hankalinsa yana kan ƙofar gidan, hakan ne ya tabbatar masa da gurin Aimana ya zo. Kafin zuciyarshi ta kammala ayyana abin da ya dace ya yi, wani yaro ya fito daga cikin gidan ya nufe shi yana faɗin, ta ce wai ba ta da lokacin fitowa domin tana da abin yi, ka yi haƙuri. Gaba ɗaya kamannin saurayin ya sauya zuwa damuwa da ɓacin rai, ya yarfa hannuwa yana faɗin, "Oh my God, bebin nan tana wahalar da ni fa. Amma babu damuwa, idan har kuɗi na siyan so wallahi sai ya sai mini soyayyarta, kuma mu zuba ni da ita." Ya zaro kuɗi cikin aljihunsa ya bai wa yaron da ke tsaye, yana kallon sa ya yi masa godiya. Daɗi ya cika Salim. Ina ma Hajiya Inna tana gurin nan ta ji abin da Aimana ta aiko wa wannan saurayin, da ta ƙara yadda da abin da yake gaya mata game da Aimana. Ya ƙara gyara tsayuwa yana ƙwala wa yaron kira, da yake ɗan unguwar ne ya san shi. Yaron ya nufe shi da sauri ya ce, maza ka je ka ce da Aimana ta zo ina jiran ta a nan. Yaron ya amsa da to sannan ya nufa cikin gidan. Ga mamakinsa sai ya ga saurayin nan ya tsaya yana kallonsa da mamaki sama da ƙasa. Ya yi murmushi cikin ransa yana faɗin, kalle ni da kyau, bayan motar babu abin da za ka nuna mini in don wannan ne. Aimana tana zaune gindin talabijin tana kallo yaron ya kuma dawowa. Ta miƙe a fusace da bala'i tana faɗin, ka ji jaraba, wato sai da ka dawo kenan ko? Ya ɗan ja da baya a tsorace yana faɗin, ba fa shi ba ne ba. To uban waye kuma idan ba shi ba ne ba? Cikin hanzari ya ce, Salim ɗin gidan Alhaji Mahi Kwangila ne ya ce ki je. Cikin mamaki ta ce, Salim fa ka ce Abbalo, idan ka yi mini ƙarya wallahi zan zane ka, ka yadda? Cikin sauri ya ce, i na yadda wallahi shi ne. Ai ba ta jira ya ƙara cewa komai ba ta figi gyalenta. Daman ta yi kwalliyar yamma cikin wani riga da wando na Pakistan. Salim ne ya sai mata kusan dukkan kayanta, shi ne yake sai mata, don haka ba ta da matsala in dai a kan sutura ne. Don yakan haƙura da kuɗin makarantar shi ya sai mata kaya, ko wani abu da ya san zai faranta mata. Wannan ke ƙara mata so da ƙaunar shi cikin ranta. Innarta tana wanke tsaki gindin rariya da za ta yi talge da shi. Aimana ta fito da sauri ta kalle ta da mamaki tana faɗin, lallai wannan saurayin ya tako sa'a, tunda aka yadda za a fita gurinsa zance. Wataƙila sai da ya amso addu'ar neman sa'a gurin malaminsa. Ta waiga tana dariya ta ce, Inna Salim ne fa ya zo. Ke ma kin san idan ba shi ba babu mai iya fitar da ni ina tsaka da kallona. Ammatu ta taɓa baki tana faɗin, lallai kam sai shi ɗin ai. Idan kin ga Bilkisu turo mini ita kai niƙan nan. Ta fice tana amsawa da to. Sai da ta gyara gyalen sannan ta fita. Yana tsaye ya rungume hannuwa a ƙirji ya zuba wa ƙofar gidan nasu ido ta fito, tana yanga da taku ɗaiɗai. Bugun zuciyarsa ya ƙaru, ta dinga harbawa da sauri kamar za ta faso ƙirjinsa ta yo waje. Aimana tana da kyau na nuna wa duniya, kowa zai so samunta a matsayin mata. Doguwa samɓal ba ta da jiki sosai, komai nata za a iya kiran shi da mai kyau, balle yanayin tafiyarta da kan shagaltar da shi. Har ta iso inda yake yana duniyar tunanin, sai da ta yi gyaran murya tana masa dariya sannan ya kalle ta yana ƙoƙarin yin murmushi. Dole ki min dariya, domin kin san kin tafi da dukkan ruhina da rayuwata, har na rasa irin son da nake miki Aimana. Idan na rasa ki komai zai iya faruwa da ni. Don Allah ki ci gaba da so na.
Ta yi murmushi har wushiryarta ta bayyana ta ce, "Kamar wasiyya fa kake bari, domin na ji kana lanƙwashe murya irin ta abin tausayin nan." Suka yi dariya a tare ya ce, "Wallahi ba ki da dama. To rufe idonki ki gani." Ta rufe idonta da sauri. Ya ɗauko kasuna da ke cikin jakar kayan sabbi fina-finan Hausa da na Indiya ne ya ce, "To miƙo hannunki." Ta miƙa masa ya ɗora mata kasunan tun kafin ya ba ta izinin buɗewa ta buɗe su, domin ba za ta iya jurewa ba ta doka tsalle da farin ciki ba. Dukkan kasunan da ake ta ba ta labari ya siyo mata. Cikin farin ciki ta ce, "Wacce irin godiya ya dace na yi maka Yaya Salim?" "Ƙara rufe idonki tukunna a ƙara miki wani abu." Sake rufe idonta ta yi tana murmushi. Ya ƙura mata ido tamkar ya janyo ta jikinsa ya rungume. Sai da ta ce, "Yaya na ji shiru ne." Sannan ya ɗora ledar kayan a hannunta. Wannan karon a hankali ta buɗe idon nata sai ta ga kaya. Ta ƙura masa ido saboda daɗi ma ta kasa cewa komai. Ya yi murmushi da zolaya yana faɗin, "Ki ce wani abu mana, yaya na ji kin yi shiru kuma?" Ta sunkuyar da kanta tana dariya ƙasa-ƙasa. Ganin yadda ya tsare ta da idanuwa ta ce, "Na rasa bakin magana, kana so na da yawa Yaya Salim. Da me zan saka maka wannan soyayyar?" "Da aure," ya ba ta amsa cikin hanzari. "Ko? In dai aure ne ka tara ka samu. Ko yanzu ka turo a ɗaura." Ta kalle shi tana dariya da son ganin yadda zai yi. Ya yi mata wani kallo, ki ji ki, kamar gaske ko? Allah da gaske nake yi. Satin sama za mu fara jarrabawar WAEC da NECO. Da na gama kuma sai me? Sai auren masoyina. Ya lalla mata hararar wasa. Ke fa wani lokacin ba ki da kunya ko? Suka sake yin dariya tare. Ɗan gayen saurayin nan yana zaune cikin motarsa yana kallon su. Ba su kula da shi ba sam, domin sun yi nisa a soyayyarsu. Abin da zuciyar shi ta ba shi. Salim ya samu amsuwa gurin Aimana saboda hidimar da yake mata, duk da bai tabbatar da me ya ba ta yake sanya ta murna ba, ya tabbatar abin na kuɗi ne, da alama kuma mai kyau da tsada. Ya yi murmushi yana kaɗa kai. In dai a kan wannan ne ya samu zuciyarki daga yau ya rasa ki, domin zan miki abin da ya linka nasu sau dubu. Bari na wuce. Amma zan dawo. Shi ɗaya yake zancensa tamkar zautacce sabon shigar hauka. Ba su kula da shi ba, sai lokacin da ya ƙuga wa motarsa wuta ya fice a fusace, sai a sannan suka bi motar da kallo da mamaki. Aimana ta ja tsaki tana faɗin, ɗan wahala, ashe har yanzu yana nan bai ɓace ba. Ai na yi zaton ya yi zuciya tuni ya tafi. Kai Sammani da naci yake. Salim ya shiru bai tanka mata ba domin tsananin kishi ne da shi. Idan ya ce zai yi magana zai iya faɗin abin da zai ɓata ranta, bayan ta yi iyakacin ƙoƙarinta na ganin ta martaba shi. Wannan ne ya katse musu jin daɗin hirar. Daga ƙarshe ma ya ce mata zai je ya dawo an jima da dare. Ta riga ta gano tsananin kishin Salim, duk da yana da haƙuri da kau da kai, amma kishinsa a kanta bai ɓoyuwa. Hakan ya sanya take kaffa-kaffa gurin ganin ba ta saurari kowa ba. Kwanaki 6 ya yi a garin ya koma, bayan ya wadata ta da dukkan abin da ya san za ta buƙata. Yakan iya haƙura da komai har kuɗin makarantarsa da mahaifinsa ke ba shi, ya kyautata mata, domin mahaifin nasa mutum ne ma'abocin hidima, ba sai abin hannunsa ko kuɗi sun ƙare ba, motsi kaɗan ya tura masa kuɗi ta banki. Fatan shi dai ya samu nagartaccen ilimi na zamani da na addini. Washegarin ranar da ya tafi da yamma Aimana tana wankin kayanta na ciki, underwears. Ƙawarta Samira ta shigo da sallamarta, ta miƙe da gudu tana dariya ta rungume ta tana faɗin, "Kiɗa kiɗa," suka yi dariya. Aimana ta ce, "'Yar duniya, yanzu nake cewa bari na yi wanki na zagaya unguwar taku. Yaya hutu da jin daɗi?" Ta yi murmushi, "Yana gurinku. Yau na zo da labari mai daɗi, mu ƙarasa ɗakin ki ki ji." Babu musu suka nufi ɗakin nata lokacin Ammatu tana ban ɗaki tana jiyo su dai. Samira kiɗa ta ce, "Ƙawata, yau na gano wani gurin matattarar 'yan fim a nan suke haɗuwa, wani lokaci har shutin suke. Kin gan su ƙawata? Wallahi babu wani ɗan fim daga jinsin mace ko namiji da bai zuwa gurin nan." Wani irin farin ciki da murna suka cika Aimana ta ce, "Kada ki gaya mini maganar ƙarya ƙawata. Yaya za ki ce waɗannan mutane masu wahalar gani kin gansu a sauƙi haka?" Samira ta ce, "Wallahi da gaske nake yi na gaya miki shutin ma suke yawan yi a gurin, musamman na waƙa. Ke kin ga yadda suke cashewa, ni ma wani almajiri ya bani labari can na Zoo Road ne. Ki taso don Allah mu je ki gani idan ma ba ki yadda ba."
Sallamar wasu yara daga tsakar gida ya katse musu hirar tasu. Da sauri Ammatu ta fito daga banɗaki ta tsaya turus cike da mamaki. Ganin yara niƙe-niƙe da kaya ta ce, "Ku kuma lafiya daga ina?" Ɗaya daga cikin yaran ya ce, "Wai Sammani ne ya ce a kawo wa Aimana." "Sammani? Waye kuma Sammani?" Ammatu ta tambaya da mamakin da yake ƙara ƙaruwa a kan fuskarta. Aimana ta leƙo a fusace tana faɗin, "Au, ɗan anace za ku ce, to yadda kuka shigo da kayan haka za ku mai da shi, domin ba na buƙata sakarai mai nacin tsiya." Da sauri Ammatu ta ce, "A'a ba za a yi haka ba, ai mai da hannun kyauta aikin shaiɗan ne, ku shigo ku ajiye ku ce an gode, ai bai isa gaba ya ce a biya shi ba tunda ba roƙonsa muka yi ba." Aimana ta ƙara ɓata fuska ta ce, "Wallahi babu ruwana Inna idan ta kwaɓe." "Babu abin da zai kwaɓe ma. Yaya muna ganin arzikin za mu yadda ya bar mu haka kawai, idan ke ba kya so mu ma ci, mun gani." Ta fara bubbuɗe kayan. Samira ta kalli Aimana da mamaki bayan ta koma ɗakin tana ƙunci ta ce, "Wai ke da wa ƙawata? Na ga sai wani kumbura kike yi." "Bar ni da sarkin nacin, wani soko ne ya nace mini, sai ɓarin kuɗi yake mini, a zaton shi zai iya siyana da kuɗi kenan. Ina ya yi ƙarya, Salim ya siye zuciyata har ma da ruhina." Samira ta yi dariya, "Ai Salim ya yi, kowacce budurwa za ta so mallakar shi, amma kin san me? Mutum yakan ajiye irin waɗannan domin ya dinga wankar su na hoda da jan-baki ba su gagare shi ba." Ta taɓe baki, "Ba ni da wata matsalar kayan kwalliya in dai a kan haka ake kula irinsu." Aimana ta ba ta amsa. Samira ta yi mata kallon sokuwa tana dariya. "Ke fa wani lokaci kamar ba ki waye ba. Don an ce na jan-baki da hoda ai ba wai dole sai an siyi jan-baki da hodar ba. Akan samu dai wanda za a rage yawa ne. Dukkan huɗubar da za ki mini ba za ta samu shiga ba, don kin jima kina yi ba ta samu shiga ba. Salim yana da kishi, zai iya samun ɓacin rai a kan haka, abin da ba na so." Ta ba ta amsa tana gyara fuskarta da kayan kwalliyarta. "Ai sai ki yi, in dai namiji ne wata rana zai nuna miki halin nasu na 'yan maza," Samira ta faɗi a kufule. "Tashi mu je, na wuce dukkan yadda kike zato gurin Salim," ta ba ta amsa sanda ta kammala shiryawa. Suka nufi ƙofa, Ammatu ta barbaje a tsakar gida tana ta kallon kayan arzikin da Sammani ya kawo suka fita. Samira ta durƙusa tana gaishe ta ta ɗaga kai tana faɗin, "Samira yaushe kika shigo? Ina banɗaki ko kin ga ƙawarki na neman yi mana buƙulu ko?" Samira ta ƙarasa wurin kayan tana faɗin, "Wallahi faɗan da nake yi mata kenan, shi arziki ba ai ba a yi masa kufuto, rungumarsa ake yi hannu biyu-biyu." Sannu dai 'yar gari, ke kin fahimci hakan kenan. Aimana ta turo baki gaba tana faɗin, "Wallahi idan ba ki shirya tafiya ba zan koma in ci gaba da aikina, don ba zan yadda ki ɓata mini lokaci a kan wani soko mai nacin tsiya ba." Samira ta miƙe da sauri tana faɗin, "Tuba nake ƙawata, mu je don Allah." Aimana ta kalli mahaifiyarta tana faɗin, "Innarmu sai mun dawo zan raka ta wata 'yar anguwa ne." Ta bi su da kallo tana dariya da faɗin, "Allah ya dawo da ku lafiya 'yan mata adon gari." Tana jin daɗi duk sanda ta ga Aimana ta yi kwalliya, hakan yakan tuno mata da ƙuruciyarta da yake kamanninta ta yo sak. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.